To fa, a halin yanzu furucin da Dr. Sheikh Gumi ya akan 'yan ta'adda ya dace ku ce a Najeriya, wanda a halin yanzu wasu suna cewa ya kamata Baba Bola Ahmed Tinubu ya sa a kama shi, a yayin da wasu kuma suke ganin da cewa abin da ya faɗa fa gaskiya ne, ya kamata a ji shi. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata an shiga firamare a jihar Kaduna, an sace ɗalibai kimanin 280 da 'yan. To Dr. Sheikh Gumi ya yi interview da gidan TV Arise, a yayin da ya faɗi wasu abubuwa kamar haka. Farko, Dr. Sheikh Gumi ya buƙaci Baba Bola Ahmed Tinubu da ya bashi dama ya je ya sulhu tsakanin 'yan ta'addar da ke addabar Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya. A inda ya ce 'yan ta'addan nan fa gwamnati ta musguna musu, da haka yanzu suke neman hanyar da su bi domin gwamnati ta ji kukansu.
Group of people that have been neglected and they have been oppressed, and we are coming to put all our weight to fight them. So they felt threatened. The only way they can hurt us is through attacking soft targets.
Ƙara da cewa in dai aka ci gaba da bin su ana kashe su fa, ƙara mai da su mugayen mutane za a. Ya rufe da jan kunnen Baba Bola Ahmed Tinubu da kada ya kuskure ya mistake irin na Baba Buhari. Sannan ya ce a shirye yake da ya wuce gaba domin a yi wannan sulhu. Duba da cewa fa kamar kuke gani a 2021 da Sheikh Gumi ya taɓa wucewa gaba an yi sulhu da 'yan ta'adda. Wasu mutane suna ganin da cewa kenan ya san masu waye 'yan ta'adda. Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba, ƙungiyar dattawan Arewa fa sun ce suna mara Dr. Gumi baya domin a hanyar sulhu ta hanyar kwato waɗannan yaran da aka sace. Kuma sun roƙi Baba Bola Ahmed Tinubu da ya ba wa Sheikh Gumi dama da ya wuce gaba a wannan sulhun. Abin da kowa bai sani ba shine, shin Baba Bola Ahmed Tinubu zai yarda a yi sulhun nan ko kuwa? Abu ɗaya da ya faɗa shine wallahi ba zai ba kowane ɗan ta'adda sisi ɓoye da sunan kuɗin fansa. Shin me ra'ayinku dangane da maganar sulhun nan da za a yi, kuma wani irin shawara za ku ba Baba Bola Ahmed Tinubu akan sulhun nan da za a yi? Ana sa mu dace.